Da manzan Allah a cikin zatinsa, ma'ana haskensa, ya yi bautar Allah dubban shekaru miliyoyi, wanda a lokacin ba kowa sai Allah shi kaɗai, lokacin babu zancen Annabi Adam. Wayan ƙara rasulan da'iman wa mu'azzama, yana wanzuwa cikin manzancinsa, ma'ana yana ci gaba da manzancinsa da'iman kowane lokaci, ma'ana yana manzo a wajen Allah, yana manzo a wajen halittun Allah da waɗanda suka yarda da waɗanda ma ba su yarda ba. Wa mu'azzama, kuma yana abin girmamawa a wajen Allah, yana abin girmamawa a wajen masu imani. Wannan shine baitin da muka karanta na makon da ya gabata. Sai makon wannan wuni da za mu shiga, Shehu yana cewa fanash'atuhu kanziyatul haqqi wahadahu. Wa kasancewar manzan Allah, idan kana so ka gane waye ne annabi a misalance da zaka ba da siffofinsa, kanziyatul haqqi wahdahu, taska ce ta Allah shi kadai. Shi manzan Allah taskar Allah ce shi kadai. Lizakatana qasiman wa muqassima, dan haka ya zo mana qasiman, yana mai rabar rahamar Allah. Wallahu muqti wa anil Qasim, Allah shine mai baiwar kowa, amma ni annabi Muhammad ni ne mai rabar rahamar Allah. Wa muqassima ɗin nan ma'arifa ce, sai mutumin da ya samu ilimin makashifa zai iya gane abin da ake nufi a nan. Amma a taƙaice kuma shi manzan Allah ɗin nan shine mai rabon haramar Allah, kuma sirrinsa ne abun rabawa. Duk abin da ka gani to sirrinsa ne. Amma wannan magana duk dai an tafi ne a bisa hikima. Nan fana'i ne na Shehu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka gani ka gane akwai sirrin annabi a ciki. A fa ayyu jami'in rusuli, Shehu ya ce gaba ɗayan ayoyin annabawa, manzanni kenan, baiwarsu annabawa 124,000, duk baiwar da ka gani daga gare su, to daga baiwar annabi Muhammadu ne aka san masu. Shi ne ayyu Muhammad, daga baiwar annabi Muhammadu ne aka yi wa annabawa baiwa. Faminhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama, faminhu daga gare shi ne, kullu sha'anin dukkan sha'ani, ilaihi daga gare shi ne, minhu daga gare shi ne, ilaihi zuwa gare shi. Nan ma ilaihi ɗin nan ma'arifa ce mu'ammama gaba ɗaya. Idan ranar gobe, kamar yadda Shehu littafinsa ne muke karantawa, shi gada annabi Muhammad ɗin nan abu ne mai wahalar gaske, amma dai Ubangiji ya gaya mana a taƙaice, yana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi wa wannan annabin da'a, hakika ya yi wa Allah ne. Baya da haka kuma Allah ya ce mai gudu mu tafi wajen sa, fa firu ilallahi, mai gudu mu tafi wajen Allah. Abu ya daga hankalin sahabbai, aka ce duk inda muke an ce muna tare da Allah, to an ce mai gudu mu tafi wajen Allah, wace hanyar za mu kama, ina za mu? Aka ce duk mai son ya yi gudu ya tafi wajen Allah, to ya samu annabi Muhammad ya bi shi, to shi ne gudu wajen Allah. A misalance yadda mutane suke ruɗa a nan ba su san inda Allah yake ba, dama su nuna, to ranar gobe ma haka ne. Ba wai daga zuwa tashin alkiyama za a ga Allah ba, sai an bi hanyoyi ɗaya bayan ɗaya kafin a samu ya za a ga Allah. Lokacin da alkiyama ta tsaya, kowane annabi za a tafi wajensa, sai ya ce ku tafi zuwa wani na, ni ma ban san halin da nake kai ta nake cikinsa ba. Shine za ka yi da cewa nafsi yana ta kansa ta kansa, saboda bai san halin da yake ciki ba. Zai wasu ma za su kawo hanzari, mun yi wa Allah kaza da kaza, yau Allah ya yi fushin da babu irinsa. To har dai a rasa inda za a je. To in a rasa inda za a je, misali an juya karatun ne, da an zo an taru duk halittun Allah ana so a ga Allah. To in ba Maulan Mushe Ibrahim bai ba da kafin a ga Allah sai an bi hanyoyi. To lokacin da jama'a suka taru da annabawa da kowa da kowa, za a tsaya gaban annabi Muhammad a lokacin. A lokacin babu Allah, ana neman ya za a ga Allah, duk annaba sun kawo hanzarinsu. Wannan Shehu yake cewa to ta ya za a ga Allah, shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Wai Yadda za a yi a ga Allah, duk a lokacin fa ana nuna maka muƙamin manzon Allah ne. Shine Shehu yake cewa a ta'arifuhu zaka shafi'u wa innahu liwal hamdu fi kaffaihi wal kullu ramiqu. A ranar zaka tabbatar da manzon Allah shine mai ceton bayi. Wannan tuta ta liwa wal hamdu zaka ganta a hannun manzon Allah. Dukkan annabawa da duk halittun Allah ranar aikin kowa ya ƙare, aikin kowa duban manzon Allah. To duk halittu sai a zura manzon Allah ido, wai ana so a ga Allah. Shehu ya ce fa ya laha min khutta jawabuhu fil khutta min rabbihi saltutta washfa'a ladaina tuqbali. Wai ya takon da manzon Allah ya aka ga Allah, inda Annabi Muhammad ya miƙe ya taka, to a nan Allah zai bayyana, kowa sai ya gan shi. Yana takawa shine jawabuhu fil khutta. Bayan yayi sujada ya gaida Allah tabaraka subhanahu wata'ala, jawabin da zai ce wa Ubangiji, ga bayanka Allah, ka yafe musu laifukansu. Min rabbihi daga.